Ha, mai gidanmu ba su da ƙwaƙwalwa. Wanda ya ce babu wani aiki wanda zai yi sai abun siyasa. Lokacin siyasa ne kawai zai dinga yi. Za a gama yi amfani da shi a bosi kawai a banza da wofi.
Sosai, sosai kuwa, sosai. Yanzu me mafitar wannan al'amari?
To.
Saƙon National Youth Alliance, ƙungiyar mata da matasa don a gyara ƙasa ta.
Saƙon National Youth Alliance, ƙungiyar mata da matasa don a gyara ƙasata. Saƙon National Youth Alliance, ƙungiyar mata da matasa don a gyara ƙasata.
Ya Allah gwanin sarki mahalicci kaliki rabba.
Ba mu. Ba mu na ce. Dan Allah ne ka dawo hayyacinka, ba mu me zaka ba mu mu ci yanzu? Magana nake da kai. Wallahi ba zai yiwu ba. Baka isa ba wallahi. Jiya ba mu ci komai ba. Shekaran jiya da ƙyar muka ci gayan biredi. To wallahi ba zai yiwu ba. Ba za ka kashe mu ba.
Ba zai yi a ina ba. Idan ka kara maganan ka ka zage ni a cikin shi, sai na nuna maka sai wa amala da miya ewedu wanda yana si ba na banza ba ne.
Talatin rufe mu baki. Ana magana arziki kina sako magana hauka da kishin banza. Kai ba ni abin da zan ci. Ƙyale ta. Ba ni. Ka dawo hayyacin ka dala. Ba ni. Kai ka bani nace ba ni abin da zan ci. Ba ni.
Oh, a sai ma ba fada ne kana yi ba, kana nema mana abu wanda za mu si ne. Ne mafita ne kana kawo mana dan albarka.
Ai ke zama da ke zaman kaddara nake, zaman larura nake yi, ni na san zaman da nake da ke kishiya da biyar rabiya ko bala'i.
Ni ne kadara.
Kaddara mana.
Kanka kara sai mun kadangare, ni ba kadangare ba, mama ka si ne kadangare.
A'a, maman ki dai shine kadangare, ta ne kaddara, ke baki iya Hausa ba sai haukan banza. Kin ga, ki ajiye kishi a gefe, ki zo mi magana arziki. Zama da bai rabe sai dai zaman haƙuri. Ajiye yarbancin a Hausa, ina jinki.
Oh, ya kuri denwa. Amma yanzu menene ta kawo wannan abu? Da mun sai mai gidanmu tana kawo mana abun si wasa wasa muna si da komi da komi, amma yanzu komi ta lalace.
To ba dole ya shiga cikin wannan yanayi ba, wannan jagaliyancin siyasar da ya sa kansa. Idan babu siyasa ba ya da ko sisi. Idan ba zai wannan hauma hauma ko ya fita ya buge wani ba ko ya doki wani 'yan siyasa su biya shi ba, ba ya da komai kwata kwata, sai dai mu ta zaman wahala, zaman kaddara, zaman wahala.
Oho, haka ne fa. Ka san wasu daga cikin dan siyasa idan lokacin zaɓe ya zo za a ba mu wa matasa mu masu jini a jika, za a ba su ƙwaya sisa, za a ba su kuɗi wanda za su lalata rayuwarsu a daidai lokacin. In lokaci kuma ta wuce, bayan sun gama sare-sare, sun kase wani, sun yi sare, sun zama irin dan ƙwaya kamar musu mudina, sai a zo a ƙyale su a bonza.
Wani lokacin kwakwalwarki tana aiki, kwanyarki na amfani.
Ni ne na zuwa na 18 a makaranta.
To shi ne wannan tashin hankalin.
To, amma dan wana yanzu menene mafita?
Mafita kawai ko? Mu sa Allah a gaba. Ni ma mafitan nake ta tambaya, ya zami?
Eh, ko kuma mu je wurin boka.
Ke kin ji tsiyata da ke. Ana magana Allah, ana magana lillahi wahidul qahar, kina magana boka. Da Allah ki ƙyale magana boka.
Mu ba ma Allah.
Mu bawa Allah.
Shikenan.
Ai lillahi wahidul qahar ya wuce komai ko? Shi zai mana mafita.
Gaskiya ne.
Allah sa ma ba bokon kika bi kika aure shi ba. Ke kin zame min tsiya.
Ya ke ka sai ni. Wallahi na sai wurin boka ya bani ojuju, ya zo ya sa misi a cikin amala da miyan wedu ya si da kpomo. Kai ma ya sa su ne ka. Allah ya mana mafita.
Amin.
Allah ya mana mafita.
Zubar da wannan abu, zubar, zubar, zubar.
Ki ba si ta sa Kurba wiwin kitin da ke karayan dan siyasa ne da mun ya sai.
Ya zan bashe sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijinka a cikin wannan yanayi inna.
To ai ya kamata ku tashi da shimma ba da wasa ba. Ku yi watsi da masu adawar ba gyara suke so ba.
Matasa maza da mata, ku sani ko ne ƙashin bayan kowace al'umma, don haka da ku ne za a yi amfani wajen gyara gobanku domin ta yi kyau. Idan gobanku ba ta yi kyau ba, to da gudunmawarku ne. Ku tashi ku farka, zaman banza ba naku ba ne.
Zaɓe yana gabatowa, kada ku saki a yi amfani da ku wajen cimma wa'insu muradai na 'yan siyasa, ba muradin abubuwan da zai kawo ci gaban ƙasa da ci gaban al'ummar ƙasa ba. Wannan ya ishe ku izina, matasa.
Mulki ya amfana, amfani suke da jini da basirar ku su ɓata ƙasata.
Saƙon National Youth Alliance, ƙungiyar mata da matasa don a gyara ƙasata.
Wannan saƙon tunatarwa ne da faɗakarwa